Jama'a, barka da zuwa Makullin Gida. Idan wannan lokacinka ne ko lokacinki ne na farko, ku danna mana subscribe domin samun shirye-shiryenmu masu ilmantarwa. Mun gode. Yau za mu yi bayani ne kan nau'o'in abinci kala 10 da namiji zai yi amfani da su domin ƙara wa kansa kuzari. Bayan bincike mai zurfi, masana sun bayyana kyakkyawar dangantakar da ke tsakanin irin abincin da muke ci da kuma ƙara mana sha'awar yawan maniyyi da kuzari yayin saduwar aure da iyali. Ba wani abu ya sanya mu bayani kan irin wannan kan koken da muke ji wurin ma'auratan da matsalar rashin sha'awa ko kuzari, kuma hakan na da haɗari a rayuwar ma'aurata. Allah ya hore mana nau'in abinci kala-kala, amma da yawanmu ba mu san yadda za mu ci gajiyarsu ba wajen inganta lafiyarmu. Waɗannan nau'o'in abinci dai ba wasu ba ne kuma ba su da wani tsada, kun san kowa zai iya siya ya yi amfani da su. Ga su nan kamar haka. Na ɗaya shi ne riɗi. Ta yiwu ka yi mamakin ambatar riɗi da muka yi a matsayin abinci mai ƙara sha'awa da kuzari ga ma'aurata a lokacin saduwa. To ba abin mamaki game da domin masana sun tabbatar da cewa riɗi yana ƙunshe da sinadarin zinc da ke haɓaka yawan maniyyi ga namiji, wanda hakan ke ƙara masa sha'awa. Na biyu shi ne kankana. Wani bincike da aka gudanar a shekarar 2008 ya nuna yadda kankana ke ƙara kuzari ga namiji sabida wasu muhimman sinadaran da take ƙunshe da su, har ma wasu sukan misalta ta da irin magungunan jima'i da wasu ke sha. Na uku, barkono. Wasu ba su san dangantakar gudanar jini ba a jikin ɗan adam. Jikin ɗan adam da jima'i ba yadda al'amarin yake yayin sha'awa. Jikin ɗan adam da jima'i ba yadda al'amarin ga yadda al'amarin yake a jikin ɗan adam. Sha'awar mutum tana motsa ta hanyar jini da ke jikin al'aurarsa. Sukan buɗe sai jini ya kwarara, hakan yake sanya al'aura ta sa yin ƙarfi har ya samu damar gabatar da jima'i ba tare da matsala ba. To shi barkono yana da sinadaran da suke aiwatar da irin wannan aiki a jikin ɗan adam, amma ba ana nufin mutum ya ɗebi yaji ya sha ba, zai haɗa shi ne da abinci haka nan kuma ana faɗakar da mutane wajen taƙaita amfani da shi, musamman ga wanda sun ci da yawa zai haifar musu da wata matsalar. Na huɗu, citta. Citta ita ma tana aiki ne kwatankwacin yadda yaji, kamar yadda yaji ke taimakawa wajen kwararar jini zuwa ga al'aurar namiji, haka ita ma take da yi ta ƙara a kan barkono, ita citta tana ƙara lafiyar hanyoyin jini. Na biyar, ‘ya'yan kabewa. Ba shakka ‘ya'yan kabewa su ma suna ƙunshe da sinadaran da ke ƙara sha'awa da kuma kuzari ga namiji. Na shida, ayaba. Masana sun gano cewa ita ma ayaba tana ƙunshe da sinadaran potassium, hakan ya sa masana suka bayyana yadda ayabar take ƙara wa namiji kuzari, musamman idan ya ci mintuna 30 kafin saduwa da iyalinsa. Na bakwai, dankali. Dankali ko na Hausawa ko na Turawa shi ma yana ƙunshe da sinadarin potassium da ke inganta ƙarfin mazakutar namiji, hakan kuma na inganta saduwa tsakanin ma'aurata. Na takwas, gyaɗa. Ita kuwa gyaɗa wani sinadari ne take ƙunshe da shi na wanda ake kiran shi da amino acid lagrin da Turanci. Shi wannan sinadarin yana taimakawa wajen daɗewar gaban namiji ya miƙe ba tare da ya kwanta ba. Na tara, tafarnuwa. Shekaru dubbai da suka gabata mutanen ƙasar Masar suna amfani da tafarnuwa domin gudanar da magungunan matsalolin jiki daban-daban, har zuwa wannan zamani da masana suka gudanar da bincike na zamani domin tabbatar da irin alfanunta ga jikin ɗan adam. Binciken da masana suka yi a wannan zamani ya tabbatar da cewa ita tafarnuwa na gyara hanyoyin jini, haka kuma tafarnuwa yana gyara zuciya, wadda ita ma takan aikata na wadda an san aikinta na wajen tunkuɗo jini a jikin ɗan adam. Haka wannan na bayyana zuwa haka yake zuwa har zuwa wajen al'aura. Na 10, ƙwai. Ba sai an faɗa mun san ƙwai shi ma yana ƙunshe da sinadaran masu gina jiki. Bayan haka, game da jima'i kuwa akwai sinadaran B6 da B5, wanda bincike ya nuna waɗannan sinadarai Suna kawar da damuwa, sannan kuma suna inganta sha'awa yayin jima'i ga namiji. Jama'a, Allah ya sa mu dace. A tabbata an mana subscribe domin samun shirye-shiryenmu masu ilmantarwa. Mun gode.